To yanzu babban matsala arewa ita ce matsalar tsaro. To ita kuma matsalar tsaro, bari ka ji wani sharri. Idan 12n dare ɓarawo ya shigo gidanka, kuka yi ta dambe, ƙarfe 3 ka kayar da shi ya gudu. To in gari ya waye, ba wata alama fa ta kayi wani abu jiya da daddare na ci gaba. Ba wani ci gaba da ka kawo a gidanka. Ko za a waye gari a ga gidan da fenti. Hasali za ka waye gari ne kana ta hamma, ka kasa fita kasuwa. Ka ga ashe shigowar shi gidan ya ja maka baya ne, duk ƙoƙarin da kai ka kore shi. To duk ƙoƙarin da aka yi aka mai da arewa ta zauna lafiya babu matsalar security ko, to ci baya ne, ba ci gaba ba. Don kamar mutum ne ya fasa maka gilashin mota, sai aka je aka sai sabo, sai aka ɗaura maka, sai kai ta murna ka sa sabon gilashi, ka zama wawa. Ɗazun ba ta da gilashi ne? Tana da shi. To me ka bata maka lokaci yayi? So da haka yanzu in aka je, duk abin da za a yi focusing shine kawai matsalar security a arewa. Abin da suke ta faɗi kenan. In an je da an zo sauran wurare, sai ana maganar developmental abin nan project, ilimi, asibiti, magunguna, lafiya, titina da sauransu. Arewa kuma sai a ce kamar matsalar security a arewa. Kuma su gaya muku gaskiya, yanzu jiya an harbi 'yan sanda a Kaduna guda uku. Sun ce suspected members of the Boko Haram. Su faɗa muku an kama yaran, yaran su faɗi waye turo su, a sa su a rediyo a ji. Ba za a yi ba. Su faɗi gaskiya, su faɗi gaskiya. Shin Boko Haram ɗin ne ko kuwa Boko Haram na gwamnati ne ko kuwa yaya ne? Ana ta son a creating matsala. A faɗi gaskiya, me yake faruwa, a faɗa man mutane gaskiya. Har yau ɗan Boko Haram guda nawa aka yi convicting? Guda nawa aka hukunta har yau? To je kaka bincika kuma guda nawa aka saki. Suspected members na Boko Haram waɗanda an tabbatar ga abubuwan da suke, je kaka bincika guda nawa aka saki. An sake su tirim, kuma ba a hukunta ko ƙwaya ɗaya ba. 'Yan sandan in ka zauna kana hira da su, sai su ce sai sun kama masu bama-baman nan hannu ram. Sai kawai sai a yi musu waya, sai a ce za a tafi da wani Abuja. Kawai bayan kwana 2 sai yaro ya bugo musu waya, sai ce to kayi mini kaza, a shi na yanzu ni ne nake bugo maka waya. Shi da yana ce yana calculation, duk an kai su Abuja. Je ka Abuja din a nuna maka suna ina. So abin da yasa nake muku wannan magana shine abin da ake so yanzu aka ruɗa arewa da matsalar security. Shi yasa shi Kwankwaso a cikin ɗariƙa shi ta Kwankwasiya sai yau kan shi fatawa, ba zai magana Boko Haram ba, ba zai magana insecurity ba kaf, sai ya rufe bakin shi. Duk abin da zai faru sai ya ƙi magana. Wannan ma yana daga cikin muskilanci mai ma'ana. Ya ƙi maganar gaba ɗaya. Wannan yana daga abin da ya ɓata musu rai. An so ne in an yi kaza ya magana, in an sai a yi ta yin abin, a yi ta yin abin, shikenan sai a yi setting back. Yanzu ku je duk arewa babu jihar da ake mata aiki irin abin nan ne, irin jihar Kano. To saboda haka jama'a, mu dawo cikin taitayin mu. Ina ba ku wannan shawarar ne, ku je ku fara yin tarurruka na wayarwa da mutane kai menene ƙasar take ciki. Kamar yadda na faɗi ran nan, wani zai iya yi waye ce yau mu malamai mai haɗa mu da waɗannan ne, da Allah masu wa'azi ina ruwansu da wannan. A'a, Allah, waɗannan abubuwan ko suna da alaƙa da yiwuwa ko rashin yiwuwar wannan irin karatun nan gaba. Suna da alaƙa game da kasantuwa ko rashin kasantuwar irin waɗannan makarantun nan gaba. So da haka ko ba mu yi dan komai ba, ya kamata mu yi dan kanmu. Kuma maganganun da muke suna da tasiri. Domin ran nan daga waɗannan maganganun ko har sun fara bugo min waya daga rediyon Faransa. Na ce musu a'a, lokaci bai yi na magana ba. Sai aka ce to ai malam kayi. Sai na ce na yi ta ne at the local level don ka rinka fahimta. Akwai magana da in bata fasu ba, kai ma kar ka fasa ta. Amma a cikin kasusuwan ai na yi alkawarin zan tafi, za a ji ni nan gaba a gidan rediyo, amma lokaci bai ba. Ka bari tukuna ka ga ina magana za ta karkata, sannan sai ka bayyana. Amma locally ya kamata a ce yanzu irin waɗannan wayar da kan Ana yi a Bauchi, ana yi a Katsina, ana yi a Jalingo, ana yi a kusan ko'ina, ana wayarwa da mutane kai. To lokacin da za a ji wani ya fito yana magana a media sai a fahimta. Amma yanzu da yawancin malaman ƙasa ma ba su san menene tasiri ko ma'anar wannan conference ɗin ba.